Saurin kawowa guda uku dukkan su ba cuta ba ne, ba matsala ba ne. Idan kana fama da su, to kada ka ce kanka mara lafiya, lafiyanka kalau. Na farko, idan kana saurin kawowa a cikin mafarki, idan kai mafarkin cewa kana mu'amala da mace, sai kaga cewa kana taɓa ta ko kuma kana kallon ta kawai, shikenan sai kai saurin kawowa. To kada ka ɗauka cewa matsala ce tare da kai, lafiyanka lau. A fa cikin mafarki ne za ka yi mafarki na minti 1, amma kuma sai ga cewa in a zahiri ne kamar kai mafarki na awa 5 ko na awa 10. Saboda haka babu wani abun da ke faruwa a cikin mafarki irin wannan na gaskiya. Sa'an nan na biyu, idan kana istimna'i sai ka yi saurin kawowa, to nan ma kada ka ɗauka cewa kana fama da matsala ta saurin kawowa. A'a, lafiyanka lau, domin shi hannunka daban yake da gaban mace. Yanda zaka jima a gaban mace ba haka ne zaka jima a hannunka ba. Saboda ka sana da bambanci kwata kwata, malayin ma ba ɗaya ba ne. Saboda ka saurin kawa da zaka yi yayin amfani da wani abu ko hannunka bai nuna cewa zaka yi saurin kawowa a lokacin da kai aure. Na uku kuma shine saurin kawowa bayan ka ɗauki tsawon lokaci ba ka tare da iyalinka. Misali kamar ka yi tafiya, ka yi sati 1, ka yi sati 2 ka nan, to fa kana dawowa, to ka shirya tabbas kuwa abun zai daɗi, amma kuma za ka kawo da wuri.